Hanyar da za a bi domin magance mummunan saurin inzali wanda yake faruwa daga jin sha'awa ko taɓa jikin mace ko da zarar an fara tarayya da mace, shi ne za mu yi bayani a cikin wannan bidiyo namu na yau insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa waɗanda suke fama da matsala ta saurin inzali, waɗanda suke fama da saurin inzali kamar wanda suke cewa su da zarar sun ji sha'awa, kamar yadda za ka ji sha'awa gaban ka ya tashi mazi ya fita, to su da zarar sun ji sha'awa gaban su ya tashi mani ne yake fita. Ko kuma waɗanda ana cikin wasanni gabanin a fara saduwa za su iya kawowa, ko kuma wanda da zarar ya shiga gaban mace sakan 5, sakan 10, ba zai minti 1 ba zai yi inzali, ko wanda baya wuce minti 2 shi ma zai yi inzali. To insha Allah in dai matsala ce ta saurin inzali kake fama da ita, wannan fa'idar ita ce fa'idar da ta dace ka haɗa ka yi amfani da ita domin samun waraka daga wannan matsala da kake fama da ita. Abubuwan da kake buƙata domin haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine man na'ana'a, mint oil kenan. Sannan abu na biyu man kanumfari wanda ake ce da shi clove oil. Waɗannan abubuwa guda biyu su kake buƙata domin haɗa wannan fa'ida. Da farko za ka samo man na'ana'a 60 mil, man na'ana'a 60 mil. Sannan za ka samo man kanumfari shi kuma 30 mil, ma'ana man na'ana'a ya ninka man kanumfari yawa. Za ka haɗe su a cikin mazubi guda. Yanda za ka yi amfani da shi, za ka riƙa tsiyayan kaɗan a hannunka, za ka shafe gabanka gaba ɗaya da shi, banda yankan kaciya. Za ka shafe gabanka gaba ɗaya da shi da safe, bayan ya yi awa 2 sai ka sa ruwan ɗumi ka wanke. Sannan da daddare kafin ka kusanci iyali ka shafa shi da awa 1 shi ma ka wanke. Haka za ka riƙa yi sau biyu a rana. Wannan fa'ida ka yi ta tsawon wata ɗaya. To insha Allahu in dai saurin inzali ne, ko da kuwa kamar yadda na faɗa sakanni kake yi, ko ku a'a tun ana wasanni ne, ko ku a'a da zarar ma ka ji sha'awa ne kake iya releasing, to in Allah yadda ka yi amfani da wannan fa'ida za ka samu biyan buƙata kuma za ka rabu da wannan matsala taka baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a cikin wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke buƙatar shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.